Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Budurwar Sirri, wanda ni Shuraihu Usman da rubuta kuma nake karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko hikaya ko tarihi. So jama'a, da fari dai bari mu fara da gaisuwan sallah, fatan an yi sallah cikin ƙoshin lafiya kuma an yi bukukuwan sallah cikin lafiya. So wannan littafi muna baku haƙuri, mun ce za mu gama shi a cikin azumi kuma cikin kwanaki 6. So amma hakan bai kasance ba saboda al'amarin sallah da ya zo tsaye da mu tun ana kusan sallah da kwana 4 muka daina kawo komai a cikin wannan tasha. To gashi yau insha Allahu za mu dawo bakin aiki kuma za mu dawo da dukkan littattafanmu akai akai mu saka su kamar yadda muke sakawa. So bari mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Hasina ta dube ni ta ce, "Shuraihu, na san cewa kana da tarin tambayoyin da kake son kai mani, musamman ma akan wannan suna da ka ji ana kirana, wato Budurwar Sirri. To yau zan baka amsar dukkan tambayoyinka." Na yi murmushi na ce, "Ni tambaya ta guda ce, ita ce wannan suna da na ji ana kiranki da ita ta Budurwar Sirri, shin meye ma'anarta kuma menene asalinta?" Hasina ta yi murmushi sa'an nan ta ce, "Kamar yadda na baka labari a baya cewa mahaifina a can duniyar ku ya yi aure kuma bil'adama ya aura. Na san cewa kana mamaki inda har aljani ya auri bil'adama, to kama daina, don kuwa jinsi ne kaɗai ba ɗaya ba. Domin kuwa a zamanin da aljannu da yawa sun auri bil'adama, haka su ma bil'adama da dama sun auri aljannu sannan kuma sun hayayyafa. Hakan ce ta kasance da mahaifina bayan an haife ni, na kasance kyakkyawa wacce babu kamarta a duk faɗin wannan duniya tamu. Hakan ya sa 'ya'yan sarakai da attajirai na aljanu suka yi ca a kaina, kowannensu yana so ya aure ni, ni kuma duk cikinsu babu wanda ya kwanta mini a rai. Wannan ya sa na ƙi na amince masu. A kudancin duniyarmu akwai wata babbar birni na aljanu ana kiranta da suna Bulzum, sai dai su aljanun sun kasance kafirai ne ko matsafa. Sarkin birnin azzalumi ne, sunansa Raba, yana da ɗa ɗaya tilo da ya haifa mai suna Bishmalu. Sarki Raba yana son Bishmalu sosai, hakan ce ta sa duk wata buƙata tasa idan ya nema, duk wahalarta, duk tsaurinta, sai Sarki Raba ya biya masa ita. Wannan ta sa shi ma Bishmalu yake son mahaifin nasa sosai. Ban san ta yadda aka yi har Bishmalu ya ga fuskata ba, sai ganin ɗan aiken Sarki Raba muka yi ya zo har fada da mummunar wasiƙa, wasiƙan da ta zama sanadiyyar mutuwar rabin aljannun wannan gari namu." Tana zuwa daidai nan ta fashe da kuka, ban yi yunƙurin hana ta kukan ba, cikin shashsheƙa ta ci gaba da bani labari ta ce, "Mahaifina ya karɓi wasiƙan ya buɗe, shakka babu da ya san abin da yake cikin wasiƙan nan to da ba zai buɗe ba. Yana buɗewa sai wani farin hayaƙi ya fita ɓurgu daga cikin wasiƙar, da ganin haka sai ɗan aiken da ya kawo wasiƙan nan ya ɓace ɓat. Ba a fi minti ɗaya ba sai gaba ɗayan fadan ya ɗauka da dariya, ba ka jin komai sai sautin dariyar. Sai da aka yi dariyar sosai sannan wata kakkausan murya ta fara magana ta ce, "Ya kai wannan sarki, kai sani cewa ni ne Sarki Raba na birnin Bulzum. Musabbabin isowa ta wannan birni naka shine na nema wa ɗana Bishmalu auren zuƙeƙiyar 'yar nan taka. Bijirewa umarnina zai janyo da mugun tashin hankali ga al'ummarka, don haka ina umartar ka da ka gaggauta fitowa da ita don na kai ta ga ɗana." Hankalin mahaifina ya tashi ya rugunzuma, cikin muryar faɗa ya ce, "Kai kana ganin wane ne kai da har za ka zo har birnina kuma cikin fadata sannan ka ɗau 'yata? To ka sani cewa mu ga Allah muka dogara, babu abin da ka isa ka yi mana." Muryar nan ya kuma bushewa da dariya, dama ya ce, "Dama an sanar da ni cewa kana da girman kai kuma sam ba za ka yi mani biyayya ba a bisa ƙudurina, kuma tun fil azal dama ina da muradin na murƙushe wannan birni naka da dukkan wasu aljanun da suke ciki. Amma na bokana ya hane ni ga aikata hakan. To yau kai sani sai rabin mutanen wannan birni sun ziyarci lahira, ziyarar da ba za su taɓa dawowa ba." Kamar ɗaukewar ruwan sama sai muryar ta ɗauke duk tamkar ba taɓa wanzuwa ba. Mahaifina ya koma kan karagarsa ya zauna ya yi tagumi yana tunani. Bayan daƙiƙa 150 sai ga wani badakare ya sukwano a guje a kan dokinsa. Badakaren bai tsaya ko ina ba sai gaban sarki, gaba ɗaya jikinsa ya ɓaci da jini, kallo ɗaya za ka bai kasancewa a firgice yake. Wani dogari ya daka masa tsawa ya ce, "Kai, me ya faru ne muka ganka haka? Shin ina shauran abokan aikinka masu tsaron gari?"
Wata muguwar masifa ce ta afku a cikin gari, ranka shi daɗe. Rayuka da yawa sun hallaka, gidaje da dama sun ruguje, ƙananun yara, mata, samari da tsofaffi dukkansu sun rasa rayukansu. Badakaren ya faɗa yayin da yake numfarfashi. Sarki ya miƙe tsaye cikin firgita da ɗimaucewa ya ce, "Mene ne ya faru da su?" Badakaren nan ya ce, "Muna aikin ba da tsaro a cikin babban kasuwa, mutane sai cinikayya suke, yara maza da mata, tsofaffi suna ta zirga-zirga cikin yanayin nishaɗi. Kwatsam sai muka ji wata ƙara daga ƙarƙashin ƙasa, hakan ya sa mutane suka yi saurin barin wajen da ƙarar yake fitowa, mu kuma muka durfafi wajen cikin shiri. To ƙasan wajen ne ya tsage kamar an saka wuƙa ne aka tsarge ta. Wani mummunan halitta ne ya fito daga cikin ƙasan. Halittan babba ne, don kuwa tsayinsa ya fi na gidajenmu sau 10. Halittan yana da ƙaho guda a kan goshinsa, sai ido ɗaya ranƙwalele da yake gefen hancinsa. Hannunsa na riƙe da wata ƙatuwar al'amudi wacce inda mutum 100 za su taru ba za su iya raba ta da ƙasa ba. Ai nan take sai wannan halitta ya hau ruguza gidajenmu, duk abin da ya duka da al'amudin da ke hannunsa sai dai kaga ya ruguje. Hakan ya sa muka cire tsoro muka far masa, muka ringa sara da sukan sassan jikinsa. Sam ko ya san ma muna yi, cikin ƙanƙanin lokaci ya gama rushe rabin gidajen birnin nan, sannan ya hau aljannu. Duk aljanin da ya taɓa da al'amudin hannunsa sai kaga ya zama toka. Mun tsorata ainun da lamarin wannan halitta, gaba ɗayan askar ɗin da ka haɗa ni da su sun halaka, ni kaɗai ne kawai na tsira." Askar ɗin ya ƙarasa maganarsa yana aman jini. Hankalin mahaifina ya tashi ainun. Hakan ya sa suka yi sauri suka garzaya cikin gari domin ganin ɓarnar da halittar nan ta yi. Abin da suka gani ya ba su tausayi sosai. Gidaje sama da 1000 sun rushe, aljannu sama da 1000 sun halaka, sama da 500 sun ji munanan raunuka, kowa sai neman taimako yake. A nan take mahaifina ya fashe da kuka, yana cikin kukan ne aka ji wata kakkausan murya ta bushe da dariya, sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru. Askarawa da 'yan majalisu sai waige-waige suke ko za su ga ta wajen da muryar ke fita. Muryar ta ci gaba da faɗin, "A yanzu ina amfanin gardama, a yanzu ina amfanin girman kai, da a ce ka yarje da buƙatata da duk wannan abu bai faru ba. Na rantse da ƙarfin mulkina, muddin ka ce ba za ka aura wa ɗana ‘yarka ba, to nan da shekara mai zuwa sai irin wannan bala'i ta ƙara samun ku. Kuma kai sani cewa na gaba ba gidaje da jama'a kaɗai zai kashe ba, a'a, gaba ɗayan birnin ne zai ƙone ya koma toka. Gargaɗina na ƙarshe da zan maka, ka ɗauke sa matsayin doka ko umarni. Duk wani mahalukin da ya sake kiran Hasina da sunanta sai dai wani ba shi ba. Daga yau sai dai ku ringa kiranta da budurwar sirri, don kuwa ita ta kasance mai matuƙar rabo da sa'a da har za ta auri ɗana. Na ba ka nan da shekara ɗaya, muddin ba ka aiko da ‘yarka zuwa masarautata ba, to duk abin da ya faru da ku, ku yi kuka da kanku." Muryar na gama faɗin haka sai ta ɗauke duk tamkar an zabga ruwan sama an ɗauke. Gaba ɗayan 'yan majalisar suka hau mahaifina da suka suna cewa, a kan mace ɗaya jal an rasa dubban rayuka, an yi asarar arziki mai yawa. Me zai sa ba za a ba shi ita ba ko don a kare bala'in da ke tunkararmu? Shi dai mahaifina shiru ya yi ya ƙi ya tanka musu. Yana dawowa gida ya shige turakarsa, babu wanda ya san me yake a cikin turakarsa na. Washegari da sassafe na nufi turakan mahaifina, ko ƙwanƙwasa ƙofa ban yi ba na sa kai. Na same shi a zaune bisa kan sallaya, alaman ya idar da sallah kenan. Ko da mahaifina ya gan ni sai na ƙwalla suna gangarowa a kan kuncinsa. Na yi sauri na je na rungume sa ina mai fashewa da matsanancin kuka. Cikin shishikan kuka na ce, "Abba, ni na yadda na amince zan auri Bishmalu muddin hakan zai tsaida wannan masifa da take tunkaro mu. Na san cewa in na auri Bishmalu al'umma da yawa za su tsira da rayukansu da dukiyoyinsu." A'a 'yata, kada ki yi saurin yanke hukunci, shi rayuwa da mutuwa duka Allah ne yake yanke su. Ki tashi yanzu ki je ki kwanta, a yau ɗin nan zan yi istihara na ga abin da Allah ya zaɓa mana. Mahaifina ya faɗa cikin dakewa. Sunsun na tashi na fice daga turakan na je ɗakina na kwanta. Washegari da safiya na je na iske mahaifina a turakarsa domin jin abin da ya samu daga istiharan da ya yi. Da sallama ta na shiga cikin turakan na same shi a zaune a wajen da na iske shi jiya. Ya ɗago kai daga kallon ƙasa da yake yi yana mai amsa sallama ta. Na samu waje na zauna, mahaifina ya yi gyaran murya sannan ya fara bayani kamar haka. Hasina, Haƙiƙa Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Jiya na yi istihara domin neman zaɓin Allah a kan wannan mugun lamari da yake tunkaro mu. An nuna mani a mafarkina cewa wani ɗan adam ne kaɗai zai iya tseratar da mu daga sharrin Sarki Raba. Dolenmu mu je duniyar mutane mu ɗauko wani yaro wanda ban san sunansa ba, sannan za mu duƙufa wajen sana'anta wata makami wacce ba a taɓa yin irinta ba a doron ƙasa. Da taimakon wannan makami ne za mu samu nasarar murƙushe garin Bulzum. An nuna min dukkan wani abun da za mu buƙata wajen sana'anta wannan makami a cikin mafarkina. Ya yi shiru yana mai duba na domin jin abin da zan ce. Cikin ɗoki na ce, "To Abba, waye wannan shi ɗan adam ɗin da zai kuɓutar da mu?" Ban san ko waye ba, amma an nuna mini alamomin da zan iya gane shi, kuma ke ce da kanki za ki fita neman sa. Cikin tantama na ce, "To amma Abba, da wasu alamomi ne zan iya gane sa?" Alama na farko shine a lokacin da kuka haɗu da shi hadari zai haɗu kuma zai yi hatsari a babur har ya karya ƙafansa na dama. Alama na biyu shine yana da makeken tabo a tafin hannunsa na dama. Waɗannan su ne alamomin da za ki iya gane shi da su. Daga nan mahaifina ya tsara man dukkan wani shiri da kuma tsari na yadda zan yi na ɗauko ka daga duniyarku har da irin shirin da za mu shirya maka. Hasina ta yi shiru tana duba na lokacin da mamaki da al'ajabi suka dabaibaye ni, na ma rasa ta cewa. Hasina ta ci gaba, "In har ba za ka manta ba Shiraim, akwai wani lokacin da ka taɓa yin hatsari har ka karya ƙafarka ta dama. Tun daga wannan lokacin na lura da tabon da ke tafin hannunka, wannan ya sa na ɗauko ka tun daga duniyarku na kawo ka nan don ka taimake mu. Shi kansa Salman shiri ne muka haɗa, amma babu wani burbushin soyayya a tsakanina da shi." Sai a yanzu na gane dukkan manufofi da inda maganar Hasina budurwar sirri ya nufa. Iyayena, abokaina, ƙasata, mahaifiyana duk na rabu da su a kan mace guda wacce a tunanina tana so na da gaskiya ne. Tabbas na kamu da ƙaunarta, irin ƙaunar da ba zan iya rayuwa in babu ita ba. Irin ƙaunar da zan iya sadaukar da duk abin da na mallaka don ita. Irin ƙaunar da zan iya bayar da rayuwata don ceto tata, amma ashe ita ba ƙaunata take ba. Ban san lokacin da ƙwalla suka fara zirya a kan kumatuna ba. Hasina ta buɗe baki da niyyar ta sake furta wata kalma. Cikin gaggawa na ɗaga mata hannu alaman ba na son sake jin wata magana daga bakinta. Na tashi tsaye, fuskata ta sauya. Lokaci guda numfashina ya fara fita da sauri, zuciyata na tafasa na ce da ita, "Babu komai Hasina, na ji na gani, zan taimaki al'ummanku da duk wata taimako da kuke nema daga wajena, amma bai kamata." Sai kuma na yi shiru ga barin maganar, duk da na so na furta wata magana amma na fasa. Ƙwalla ne suka ƙara gangarowa daga idanuwana. Na lura da Hasina sai kallona take yi tana son ta yi mana magana, amma ganin irin yanayin da nake ciki ya sa ta ja bakinta ta yi gum. Jiki ba ƙwari ta fice daga ɗakin. Wani tsatstsauran ciwon kai ne ya fara ziyartar ƙwaƙwalwata. Na dafe kaina ina mai rintse idanuwana. Babu abin da idanuwana suke hango mani face kyawawan suran nan na Hasina. Madaidaicin bakinta wanda baya rabo da murmushi su ke ta zariya a cikin ƙwaƙwalwata. A haka bacci ya yi awon gaba da ni. Ba ni da farkawa ba sai cikin dare, ko da na tashi na buɗe ƙofa na fice daga ɗakina. Yanzu kan na gane cewa Hasina ba ƙaunata take ba. Na gane cewa Hasina ba so na take ba. Duk wasu abubuwa da suka wanzu a baya duk yaudara ce don na biya mata buƙatarta.
Na yi murmushi, murmushin takaici bisa ganin irin wasa da hankalina da tunanina da Hasina ta yi. Na miƙe wata hanya wacce za ta sada ni da babban falon fadan. Cikin 'yan mintuna na isa falon kamar yadda na zata hakan take. Al'ummar aljannu ne cikin shigar mutane suna ta harkokinsu. Na nufi wata ƙofa na buɗe, hasken rana ya wa idanuwana maraba, na fice daga falon na nufi farfajiyar masarautar ina mai kallon irin salon da aka yi amfani da shi wajen ginin gidan. Kai tsaye babbar ƙofar fita daga gidan na nufa, ban sha wahala ba wajen tuhuma da masu gadi suka yi. Daga baya suka bani hanya na fice daga gidan sarautar gaba ɗaya. Ni kaina ban san me ya fito da ni ba, kuma ban san dalilin fitowana ba. Ni dai na tsinci kaina ina mai tafiya. Tafiya nake ina mamakin irin ginin gidajen garin. Kwata-kwata tsawon ginin ba zai wuce kamu 10 ba, kuma da zallan zinare suka sana'anta gidajen. Gaba ɗaya gidajen suna kamanceceniya da juna. Sa'i-sa'i nakan cimma jama'a suna harkokinsu. Baki kawai nake buɗewa Nake saki ina kallon su, duk da ya kasance aljannu ne, amma ba za ka iya taɓa bambance su da mutane ba. Ina cikin tafiya ban yi aune ba. Ina cikin tafiya ban aune ba sai jin wata kakkausar murya na yi ta ƙwala mana kira. Shakka babu na taɓa jin wannan murya. Na juyo don ganin mamallakin muryan. Salman ne na gani yana falfala azababben gudu, a bayansa akwai wasu askarawa su huɗu, dukkansu suna masu falfala gudu don cin mini. Cikin 'yan daƙiƙoƙi suka iso gabana. Salman ya dube ni murmushi ɗauke a kan fuskarsa ya ce, "Shuraihu, fitarka daga masarauta yana da haɗari sosai, don kuwa a kowane lokaci Sarki Raba zai iya kawo ma ziyara don ya daɗe da samun labarinka." Ina zaune a gaban mahaifin Hasina, kaina yana kallon ƙasa. 'Yan majalisar sarki suna kewaye da shi kamar kullum. "Shuraihu, kai haƙuri bisa raba ka da muka yi da iyayenka da ƙasarku, sannan muna roƙonka da ka taimake mu daga masifan da ke tunkararmu." Maganganunsa ne suka sanya na ɗago kaina ina mai dubansa. A cikin zuciyata na ce, to wai shin ni da ban ƙwarance wajen faɗa ba, ta yaya har zan iya taimakon su? Na san kana mamakin da jin cewa da muka yi kai ne za ka iya taimakon mu da tseratar da mu daga halaka da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Salman ya faɗi sannan ya ci gaba. Kamar yadda budurwar sirri ta maka bayani, a jiya ne muka ƙarashe aikin sana'anta wata makami wacce ba a taɓa sana'anta makamanciyarta ba a doron ƙasa. Wannan makami tamkar nakiya take, sai dai ita tana aiki ne kawai akan jinsin aljannu. Gobe da safe za ka yi shiri mu baka wannan makami ka nufi garin Bulzun ka dasa ta. Shuraihu, Shuraihu, Shuraihu! Muryar mahaifiyata na tsinkaya. Da sauri na fito daga cikin ɗakina na tsaya a tsaye. A tsaye na taras da ita a ƙofar ɗakin. Ka zo, wata ce ta zo wajenka. To mama, amsar da na iya bata kenan. Na miƙe na nufi ƙofar ɗakin. Turus na yi ina kallonta, murmushin da ke fisgo zuciyata gare ta ɗauke a kan leɓɓanta. Hasina! Firgigit na farka daga nannauyan baccin da ya yi awon gaba da ni ɗazu. Nan take dukkan abubuwan da suka faru da ni suka fara dawowa cikin ƙwaƙwalwata tamkar a majigi. Sai a yanzu na ji ina matuƙar kewan gida, na tuna da mahaifiyata Inna Mairo. Kwaf kwaf kwaf, ƙaran bugun ƙofa ya katse min tunanina. Na tashi na je na buɗe ƙofar, tsaye a gabana cikin kayan da na saba ganinsa, fuskarsa sai murmushi take tamkar wanda aka yi wa kyautan aljanna. Kai sauri ka shirya, mai martaba na neman ka. To kawai na iya cewa. Cikin 'yan mintuna na yi wanka na shirya cikin wasu kayan da na taras da su a kan katifa. Na yi mamaki ainun da ganin kayan, baƙin suit ne mai ɗauke da ɗan ciki haɗe da wando ɗamamme. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Budurwar Sirri, wanda ni Shuraihu Usman nake karanto na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.